أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya. A muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, idan mun yi kuskure Allah shi ya fiye muna abin da muka yi kuskuren, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Za a shekaran jiya mun tsaya inda ba wurin tsayawa ba saboda cikan mintocin da darasin ke iya ɗauka. Za mu ɗan dawo baya kaɗan insha Allah. Shahi 44. Wayu bahu tayammumu, an halitta taimama min al-hadas al-asgari, daga hadasi ƙarami, wal akbari, da babba, idza wujida sababuhu, amma in an sami dalilin yin taimama din. Lil maridi, ga mara lahiya, wal musafir, da matahiyi, li kulli salatin, ga kowace sallah. Kenan wa yubahu tayammumu lil maridi wal musafir li kulli salatin, an halitta taimama ga mara lahiya da matahi ga kowace sallah, idza wujida sababuhu, idan an samu dalilin shi. Na'am. Can da ya ce min al-hadath al-asghari, rashin arwalla kenan, kenan babu arwalla sai ai tayyama. Wal akbari, ko kuma hadasi babba, shine mutum na da janaba bai samu ruwa ba, yana jin tsoron lokaci ya hita bai yi sallah ba, to sai shi taimama da yana da janaba shi taimama yayi sallah saboda yana jin tsoron hitar lokaci. Saboda wala hillu ta'khiru salati ala adami tahara, bai halatta wa mutum ya jinkirta sallah wai don bai da tsarki. Wa man fa'ala zalika faqad asa rabba, duk wanda aikata haka nan to ya saba ma ubangijin shi. Saboda ka idan mutum na da janaba lokacin sallah ya ga za ya wucewa bai samu yayi wanka ba, bai samu ruwan wanka ba, to yayi tayyama yayi sallah da janaban nan tashi. Walis sahihi, haka nan ya halatta marashi lahiya ya taimama, mai lahiya ya taimama alhadiri kuma yana zamna gida, gashi gida gashi lahiya lau, ya samu ya yi taimama ya yi wato ya yi sallah da ya yi taimama ya yi sallah li salatul janazati, ga sallar jana'iza, idza ta'ayyanat alaihi, idza ta'ayyanat, in ta zama ta ayyana gare shi, ta zama wajibi a kansa. Ta ya za a yi sallar jana'iza ta zama wajibi a kan mutum? Wato kamar mai mutuwa ɗin ya ce in ya mutu wane ya yi mai, wane ya yi mai sallah, in na mutu wane ne ka son shi min sallah. To yanzu in yan mutum shi ko wanan gashi gida ba matafiyi ba, to amma dalili ya sa bai iya taɓa ruwa saboda wani dalili, to yanzu yana taimama ya yi sallar, ya shagoranci wannan sallar jana'iza. Amma in ba haka ba, wanda ba iya taɓa ruwa, wato sai dai taimama, to in za a sallar jana'iza masu arwala su yi ta yi mata sallah, shi ya jira kawai, ba zai shiga wannan sallah ba tunda ba a yin sallar jana'iza da taimama. Amma in ta zama wajibi ga rai, mai mutuwan ya yi wasiya cewa ya yi mai in ya mutu shi ke so ya mai sallah, ko kuma wurin ba mai iya jagorancin sallar sai shi, kuma gashi bai iya taɓa ruwa, to shi kenan sai shi taimama ya sallaci jana'iza. Amma in ba haka ba, ba a yin taimama a yi sallar jana'iza. Wali fardi gairi juma'a, haka nan mai lafiya gashi kuma zamna gida ya samu yayi taimama ya sallaci sallar farilla, amma ban da juma'a, ba ta juma'a ba. Ita ma farilla din shina gida yana lahiya lau, bi sharɗi an ya khasha fawatal waqti, da sharɗin ya zan ya ji tsoron lokacin ta ya hita, bisti imalil mai, idan ya tsaya yin aiki da ruwa. Gashi lahiya lau kuma yana iya taɓa ruwa, amma wani dalili ya sa bai yi sallah ba har ga lokacin ta zai hita, ya yi kwana ko ya manta. Don mutum ya yi kwana ko ya mance bai yi sallah ba bai da laifi. Amma in mutum da gangan ya jinkirta lokacin sallah har lokacin ta ya hita, yana sane bai mance ba, yana lahiya lau, to ya samu zunubi mai girma. Wa ma akhara salata hatta kharaja waqtuha fa alaihi dhanbun azimun. Duk wanda ya jinkirta sallah sai da lokacin ta ya hita, to yana da zunubi mai girma. Mun karanto shi cikin halari.
To amma in mantawa na yayi, ko yana kwana, ko da ya tuna ko kuma ko da ya holka, lokacin sallah ya kusa hita, mu ɗauka al'asar ce, rana ta kusa faɗuwa ta yi don yi, sai ya ga kahin ya yi alwala rana za ta faɗi, to ya samu ya yi taimama ya yi sallace ta. In ya yi raka'a guda rana ta faɗi, raka'an nan guda ya yi ta akan ada'i, raka'an nan guda sai ta jayo sauran ukun can, sallah sai ta zama ba qada'i ba. To wannan ya samu yana lahiya lau yana gida ya yi taimama ya yi sallah, kuma ga ruwa ga su, saboda gudun kubcewar lokacinta ta zama qada'i ya samu zunubi. Na'am. Shine ya ce bi sharɗi an ya khashafa watal waqti, da sharɗin yana jin tsoron lokacinta ya kubce bistimalil ma'i idan ya tsaya aiki da ruwa. Wala yu'idu kuma bai sake sallar, yi ta yi ta bai sake wa cewa to tun ya yi ta don kan lokaci ya ta, amma bari ya wala ya sake wata, a'a ba ya sake sallah. Bi khilafil janazati, amma sabanin sallar jana'iza, idza lam ta'ayyan, idan bata zama bata ayyana gare shi ba, sallar jana'iza bata ayyana gare shi ba, to ba ya yin taimama ya yi ta, in ya yi ta da taimama bata yi ba. Wa farzu juma'a, haka nan mutum mai lafiya yana zamne gida bayyin taimama ya sallaci sallar jima'a, ba a yin sallar jima'a da taimama ga wanda Allah ya lau. Walau khashiya fawatahu, ko da ya ji tsoron kubcewar lokacin wato sallan nan. Na'am, mala ya ce wa fardul juma'ati, da farilla ta juma'a ba a yin taimama a sallaci sallar juma'a walau khashiya fawatahu, ko da mutum ya ji tsoron kubcewar lokacin, kenan ko da ya zo bai yi arwalla ba, an yi raka'a guda saura guda, yana ganin kahin ya yi arwalla a jima'a za ta kuce, bari ya yi taimama don ya sami raka'a guda ya samu jama'a kenan. Ba a yi haka nan, duk wanda ya haka nan sallar shi ba ta yi ba. Ya yi arwalla, in ya samu raka'a ya gama arwalla ya samu, to in ta kubce mai yayi azhar, amma ba a yin taimama a yi sallah ci jima'a ga wanda Allah ya lau kuma yana gida. Wasa'irin nawafili, haka nan mutum bai yin taimama yayi nafilfili yana gida yana lahiya lau. Ba a yin taimama a yi nafila kana gida kuma kana lahiya lau kuma ga ruwa. Sunani ha nafilfilin nan na sunna wa mustahabbata da wanda an mustahabi, da sunnoni masu ƙarfi, nafilfili masu ƙarfi, sunna mai ƙarfi da wanda an mustahabi an so a yi, duka ba a yin taimama a yi su ga wanda a gida yana lahiya lau. Wa tabdulu tayammumu, taimama tana ɓaci bima yabdulu bihi alwudu, da duk abin da ke bata arwalla, duk abin da ke bata arwalla ya bata taimama. Wa bi wujudil ma'i qabla as-sala, haka nan taimama tana ɓaci idan mutum ya yi taimama kahin ya fara sallah sai ga ruwa, tun ya bi ruwa ya rasa, ya yi taimama kahin ya fara taimama sai ga ruwa, kai fara sallah sai ga ruwa, to taimama ta ɓaci in mai lahiya ne. Amma in mara lahiya ne wanda bai iya taɓa ruwan kuma wannan shi kenan daban ne. Illa an ya khashafa wa waqti, sai dai in ya ji tsoron kubcewar lokaci bisti imalihi da yin aiki da ruwa din, yana ganin kahin yayi alwala lokacin sallar zai hita, to saboda gudun hitan lokaci ta zama qada'i, to yayi ta yawma yayi ta ko da raka'a guda yayi cikin lokaci kahin lokaci ya hita, sai raka'a nan guda ta jayi sauran raka'o'in sallar ta zama ba qada'i ba. Wa idza ra'a al-ma'a wa huwa fi salah, idan mutum ya biɗi ruwa ya rasa sai yayi taimama, ya fara sallah sai ya ga ruwa. Wa idza ra'a al-ma'a, idan ya ga ruwa huwa fi salata, yana cikin sallah, ya fara sallah sai ga ruwa sun zo, lam tabdu salatu, sallar shi bata ɓaci ba. Can bayan mun ce in yayi taimama kahin ya shiga sallah sai ga ruwa, to taimama ta ɓaci. Yanzu yayi taimama har ya shiga sallah, ya fara sallah sai ga ruwa, to shikenan ya ci gaba da sallah shi, sallah bata ɓaci ba. Lam tabdu salatu, sallar shi bata ɓaci ba. Wa yatayammamu bis sa'id at-tayyibi, kuma idan mutum zai tayammama ɗin nan yana yin tayammama ne ga wuri mai tsarki. In baka san sa'id ba, wa huwa turabu, shine turbaya, wal hajaru ko duci, wal ramlu da rairai, wa jami'u ajza'il ardi, kai dukkan yanki yankin kasa, duk abin da huska kasa ta ba da, dutsi ne ta ba da ko rairai ko turbaya, ana iya dawa shi a tayammama. Ma damat ala hayatiha, muddan dai kasan nan abin da kasa ta bayyana ɗin nan, ta bayyana nan yana bisa ga siffar shi bai canza ba. Lam tugayyirha sana'atu adamiyyin, aikin dan adam bai canza ƙasar ba, tana nan yadda take, ƙasa ce aikin dan adam bai canza ta ba, duci ne aikin dan adam bai canza shi ba, to ana dawa shi a ita yamma.
Da mi aikin ɗan adam ke canza ƙasa ko duci ko huska bayan ƙasa? Bi tofhin, da dahuwa. Idan an hasa wuta ga wuri, ƙasar ta ƙone, to ba a dahuwa inda ƙasa ta ƙone a taimama. Kenan habdi ko toka inda an ka hasa wuta ya ƙone, ba a dahuwa shi a taimama. Wa nahwihi, ko abin da ya kama da shi. To in duci ne, duci mutane na nike shi, sai a gama shi da wani abu a yi shi zama sima. To idan an yi, ba a taimama ga sima, saboda duci ne amma aikin ɗan adam ya canza shi. Watturabu afdalu, wancan abubuwa da an ka zana an ka ce ana taimama da su, to turbaya tahi min gairihi, tahi daga wani shi. Kenan turbaya tahi su duka duka ana dawo su a taimama, amma turbaya tahi. Wala ya tayammamu ala shay'in nafisin, sannan mutum bai taimama ga wani abu mai daraja, kazabi, kamar zinariya, wal fidda, ko azurfa. Ba a da kunkurin zinariya ko na azurfa, ba a dafa su a yi taimama. Wala ala libdin, haka nan ba a dafa kahu a yi taimama. Abinda aka shin hida bisa ban doki kahin a sa sirri shine kahu, ba a dafa shi a yi taimama. Wala ala bisadin, haka nan ba a yin taimama bisa ga shinhida kamar tafi. An sa tafi ga masallaci, baka zuwa don baka iya yin taimama, baka iya yin arwalla, ka dafa tafi kai taimama, ba a dafa tafi ai taimama. Wala hasirin, haka nan tabarma, ba a dafa tabarma ai taimama. Mala ce wa in kana fiha gubarun, ko da akwai kura bisa ga tabarmar, akwai kura kuran kasa bisa tabarmar, ba ka dafa dai tabarma ka yi taimama. Wa yajuzu lil marid, ya halatta ga mara lahiya, idza lam yajid man yunawuluhu turaban, in bai samu mai miƙo mai ƙasa ba, an ya tayammama, yayi taimama, bil jidari, wato ga katanga, ya dafa mire yayi taimama. Mir ɗin nan almamni, wanda an ka gina bi tubin ne, da ainihin tubali ɗanye, wato wanda an ka kwaɓa laka, an ka yi birgi, an ka gina katangar. To an mara lahiya na dafa ta, yana cikin ɗakin yana dafa ta yayi taimama. Aw bil hijarati, ko kuma katangar an gina ta wato da duwatsu, katangar dutse, ana dafa ta ayi taimama. Idza kanat ghayra masturatin bil hiri, idan ya zan ba lulluɓe ta da kwarmata ba. Kenan an yi katangar dutse, idan an yi mata fentir, a lulluɓe ta da fentir, shikenan ba a dafa ta ayi taimama. Amma in ba lulluɓe ta da fentir ba, jikin dutsen ne sai laka da an ka daure shi, ana dafa ta ayi taimama. Idan da sima ne an ka ɗaure dutsen, an kai katanga da shi, an ka mir da shi, in kana iya samun dutsen babba ka dawa shi wanda hannunka bai kai ga sima ba, shi kenan taimama ta yi, amma ba a dawa sima a yi taimama. Wa man tayammama ala mawdi'in najisin, wanda yayi taimama ga wuri mai najasa, wuri wanda bai da tsarki, ya dawa ya taimama alhali bai sani ba. Walam ya alam bi najasatihi, bai san cewa wurin nan yana da najasa ba, ya dawa ya taimama. To a ada fil waqti, in wani ya zo ya bashi labarin cewa ayin da kai taimama ga ko bai da tsarki, wuri ne mai najasa, akwai wani najasa gare shi, to yanzu ya sake sallan nan in akwai lokaci. Ya yi tayyama, ya yi sallar shi ya gama, sai wani ya ce mai aurin nan bai da tsarki, to a ada fil waqti. To mun karanto baya, duk inda ka ji an ce ya ada fil waqti ko ina ne, to mai da wannan mustahabbi ne, mustahabbi ne mutum ya sake sallah din. Wala yukrahu tayammumu bi turabin tuyammima bihi marratan ukhra, wato ba karanta taimama ba bi turabin, da ƙasa, tuyammima bihi, wadda an kai taimama da ita, marratan ukhra, wani lokaci. An yi dahwa ƙasa, an yi taimama, ba lahi a sake dahwa ta ai wata taimama in lokacin wata sallah yayi. Umar Allah ya an ɗebo mai ƙasa, yana iya ta dahwa ta yi ta taimama, ya dahwa ta yi ta yi azhar, ya dahwa ya yi la'asar, ya dahwa ya yi magariba, ƙasa guda, ba laihi. Wala sai tayammumu, taimama ba ta inganta qabla dukhul lokaci, kafin shigar lokaci. Ba a yin taimama tun lokacin sallah bai yi ba. A shira kamar yadda ake ana iya yin arwalla a shira lokacin sallah, to taimama ba a yin ta sai lokaci ya shiga. In ka yi ta lokaci bai shiga ba, ba ta yi ba. Wasifatuhu, sifat taimaman nan, an yani wuya istibahata salati, mutum yayi niyan halitta sallah. Tunda bai halatta yi sallah bai da arwala ba, to taimaman nan yayi niyyar zai halitta sallah. Waya wuya, yana niyya bil hadath al akbari, da hadasi babba, in kana muhdisa, in ya kasance yana da hadasi, hadasan akbar, hadasi mai girma. Kenan in janaba ce gare, to yayi niyan yana da janaba, yayi niyan taimama amma janaba gare, janaba ta gurgusa mai, yayi sallah. Summa yaqulu bismillah, sannan ya ce bismillah.
Wa yasta'milu sa'ida, ya wato yayi aiki da wuri, in rairai ne, in duci ne, in mine ne, ya zuribu alaihi bi yadaihi, ya buga hannuwan shi biyu akan wurin jami'an baki ɗai, darbatan wahidatan, bugu guda. Fa in ta'allaka bihi ma shay'un, idan wani abu ya ratayu ga hannuwan da ya dafa ƙasa, wani ɗan hakukuwa ya biyo hannuwan nashi, nafadahu ma, ya kakkaɓe su, ya buga su ga juna ya kakkaɓe su, nafadan khafifan, kakkaɓewa mai sauƙi. Wa yamsahu biha wajhahu, ya shahi huskar shi da hannuwan nan, walhiyatahu, da gemen shi. Yabda'u min a'lahu, ya fara daga saman huskar, ila an yastawfiyahu, har ya game huskar shi duka da wannan shawa. Summa yadribu ukhra, sannan ya sake bugu na biyu, li yadayhi, domin ya shahi hannuwan shi, wuyan hannun shi kenan zuwa ga gwiwa hannu. Summa yamsahu zahira yadihi al-yumna, ya shahi bayan hannun shi na dama, biyadihi al-yusra, da hannun shi na hagu, hatta yantahi ila al-mirfaqi, har ya kai ga wato mirfaqi. Summa yamsahu batina hasanan, ya shahi cikin zira'in, ila akhiril asabi, har zuwa ƙarshen yatsu. Summa yamsahu zahira hasanan, ya shahi bayanta, zahira al-yusra, sannan ya shahi bayan hannun hauni, biye da hilyumna, da hannun shi na dama, ila ilal mirfaqi, har zuwa ga gwiwa hannu. Summa yamsahu batina hasanan, ya shahi cikinta, ila akhiril asabi, har zuwa ƙarshen yatsu. Nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, amfani wasu ka saurara. Idan mun yi kuskure ciki, Allah ya shafe mu na kuskuren da mun kai, ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.